Zama ya ba da wato ainihin ciko kashi biyu, zai ba da wato shanu ga awaki guda huɗu kenan, ko kuma ya ba da dirhami guda 40, wanda da shekara ɗaya ne ya dawo bayan zai ba da awaki biyu da dirhami 20 ko dirhami 20. Aw yattaqi ila sinnin fawqa ma wajib, ko kuma ya ɗauki wacce tafi wanda zai ɗauka ɗin, wa yastaridu jubranai, idan ya zama misali wacce take ta gaban mawa sai ta sama, to sai ya zama ya ɗauki ta samanta, sai shi ki cika sa ciko kashi biyu. Wa bihi qala Shafi'i wa Ishaq wa dhahaba ba'd ahli al-hadith ila annahu la yujawizu ma fi al-hadith min as-sinni sinni al-wahid. A yadda hadisi ya zo cewa sai ya ɗauki ta gabanta ko ya ɗauki ta bayanta, to babu maganar a ɗauki ta gaban gabanta ko a ɗauki ta ƙasan ƙasan. Hadisi bai wannan bayani, amma wannan suna kada Imam Shafi na ganin tunda an ce ta gaba, in babu ta gaba sai a ƙara gaba, sai a lura kawai cewa ta gaba kuma kai biyu za a bayar ko dirhami 20. To ya ƙara tsallakawa, to sai a ba da tumakai huɗu ko kuma dirhami 40. Sannan da aka ninka sai a ninka abin da za a bayar. Wa qawluhu, ya ce a cikin faɗinsa kuma, wa fi sadaqatil ghanami fi sa'imatiha, cewa su kuma dabbobi ƙanana, awaki da tumakai, da duk wacce ana magana ne dangane da abin da ya shafi raƙumi, da ya zo da gani da abin da ya shafi tumakai da awakai ba. Fi sa'imatiha dalilun ala anna zakata innama tajibu fil ghanami idza kanat sa'ima. Tana wajaba ne a dabbobi in dabbobin sun zama sa'ima, masu zuwa su kiwo su dawo makwancin su, ya sha su dawo makwancin su. Su da aka ce dabbobin sa'ima, sa'ima fi ibil. Amma al-ma'lufa, amma wanda aka ajiye su ana yi musu ciyawa, a kawo musu kwaso dusa, a kawo musu fala zakata fiha, waɗannan babu zakka a cikin su. Wa kadhalika la tajibu zakatu fi awamil al-baqar wal ibli. Haka nan tunda an ce sa'ima, to zakka ba ta wajaba akan dabbobin da aka tanade su, shanu ko raƙuma da aka tanade su don yin aiki da su, waɗanda su ba kora su ake su je su yi noma, a su je su yi kiwo su dawo ba. An tanade su ne aka ba su abinci, suna yin aiki noma ko wani aiki. Inda ammati ahli ilm, a wajen yawancin malamai. Wa awjaba Malik fi awamil al-baqari wa nawadih al-ibl. Amma Imam Malik ya sha har yanzu su ma waɗannan irin shanu da irin dabbobin raƙuma da ake ban ruwa da su, da ana yi saboda yadda yanayin rijiya take, wata rijiyar da a ɗebo ruwa na katon guga haka nan na fata ake yi, sai a zura shi a cikin rijiya da ta tafiya sai ka daina ganin guga. To in ya cika da ruwa, kaga mutum ɗaya da mai ta jan sai ta jan sa akwai wahala. To igiyan ake ɗaura wa raƙumi sai a kori raƙumi, sai raƙumi ya ta tafiya yana jawo igiyar har sai gugan ya zo bakin rijiya, sannan a ɗauka a juya ruwan, sannan a sake mayar da gugan. To irin waɗannan duk waɗanda aka tanadi su don yin aiki da ya shafi irin wannan, a Imam Malik duk akwai zakka a cikin su. Mun ga matsala cewa shi Imam Malik la yara lafzi sa'imati mafhum, shi baya ganin cewa lafazin sa'ima da aka ce ɗin nan wani mafhumi ne da zai kaidin cewa sai dabbobin da ake kora su ce. Saboda me? Saboda wannan sifar dabba ce, sifar dabba kuma sa'ima ne, baqara sa'ima. A ba su abinci, a ba su abinci, a ba su magani, a kula da su, to su waɗannan masu ake ne za shi haka ne. Amma dai kaga su ma da ai kasuwanci ne ake yi su, Abin da suke kawa ba za ma kwatanta da sauran irin wanda ake korawa a jiya da wasu. To da maganar Imam Malik tana kan hanya kamar yadda su ma sauran malamai maganar su tana kan hanya. Wa qawluhu, da faɗin sa, fa idza zadat ala 300 fa fi kulli mi'atin shat, in ta ƙaru akan guda 100, to guda 300, to kowace 100 sai a cire tunkiya guda ɗaya. Fa inna ma ma'ana wa manufar hakan yana nufin an tazida mi'atan ukhra fa yasira 400 400. To idan ya zama an ƙara 300, an ƙara 100, ya zama 400 kenan. Fa yajibu fiha arba'u shiya, sai zama tumakai guda huɗu za a bayar, tunda kowace 100 guda ɗaya za a bayar. Wa huwa qawlu ammati ahli al-ilm. Wa qala al-Hasan bin Salih al-Hayy: idza zadat ala 300 wahidatu fa fiha arba'u shiya. Ce in dai ƙwaya ɗaya ma ta ƙaru, to za a ba da tumakai guda huɗu ne, ba sai wannan ƙarin akan 300 ba sai ya kai 100 ba. Shi fahimtar su kenan, amma sauran malamai suna ganin cewa a wannan ƙarin da yake kan 300 shi ne waqf, ba za a yi lissafi da shi ba har sai ya cika, ya kai gaba, ya kai gaci, ya kai 100. Wa qawluhu, faɗin sa a wancan hadisin da yake: wala yukhraju bis sadaqati harima wala dhati awar, ba a fitar da guzuma wata ta tuba tuba, wata an kwanta da ita sai ta kwanta sai an tashe ta, ko kuma wacce take da illa bayyananne illa. Fal awar an naqs wal aib, abin da yake nufi da awar ko huwa shine wato illa ko tawaya. Wa yajuzu bi fathi al ayn wa dammiha, ana ya halatta ce awar ko huwa da fatha al ayn ko dammiha, wal fathu afsahu, sai da ce awar shi fi fasaha. Wa dhalika idza kana kullu malihi aw ba'd malihi saliman, idan ya zama wani daga cikin dukiyar tasa wato akwai wanda suke lafiyayyu, sai a ɗauka. In ko dukiyar lafiyayyu ne, ba za a je a ɗauko ko je siyo wata wacce take da illa ko da nakasa ya bayar ba, ko kuma a ce a cikin dukiyar tasa akwai lafiyayyu, akwai kuma masu nakasa, ya zama da ya ɗauka cikin masu nakasa ya bayar bayan ga lafiyayyu, to ba za a yi haka. Fa in kana kullu malihi ma'iban, amma in ya zama duk dabbobin nasa su haka suke masu aibu, fa innahu ya'khudhu wahidan min awsatihi, sai ɗauka daga tsakatsaki daga cikin wannan dabbobi. Wa qala Malik, Imam Malik ya ce a yukallaf an ya'ti bi sahiha, ai Allah zai ba
Ba da lada.
zai siyo lafiyayya ya ba wa Ubangiji madaukakin sarki, tunda Allah zai ba wa. Wala tu'khadhu maridatun bihalin, ba a ɗaukar wacce take mara lafiya ta kowane hali. Kenan yana nufin cewa in dai ma babu mai lafiya lafiya cikin dabbobin nasu, kuma je siyo lafiyayya ya kawo.
Wannan har tsabar abinci, har tsaba ta abinci. Misali an samu kamar shinkafa, an samu ta yi duhu haka, ta dan ɓaci haka.
A yanzu maganar dabbobi ake.
Wani abin kiyasi ita ma sai an sake siyan wata a ba da ko kuma wannan da.
Da ƙara ma lafiya.
A na ce maganar dabbobi ake yanzu. Idan mutum ya yi noma, ai ko shinkafa kala kala ce, kuma wani lokacin kayan noma yakan iya fito da wani irin yanayi, wannan abin da ya fito abin da za ka bayar.
Ya saka da alheri.
Wa qawluhu wala taysun ghanam, arada bihi fahl ghanam, abin da ake nufi shine namijin tumakai ne kamar rago ko kuma wato bunsuru da shi yake bibiyar su waɗannan dabbobin. Ma'ana idan kanat mashiyatu kulluha aw ba'daha inathan, idan duk dabbobin nasa mata ne, la yu'khadhu minhu dhakar, ba za a ɗauki namiji ba, innama yu'khadhu al-untha, wacce ta mata za a ɗauka, illa fi mawdi'aini warada bihima sunna, sai a wuri biyu ne kawai da sunna ta zo da cewa za a ɗauki namiji. Wa huwa akhdhu tabi' min 30 min 30 min al-baqara, shine za a ɗauki tabi' idan ba shanu mutum sun kai 30. Wa akhdhu ibn labun min 25 min al-ibl, da kuma ɗaukar ibn labun namiji idan da raƙuma mutum sun kai 25. Badal ibnat al-maqam inda adamiha, idan babu ibnat al-maqam ana yi ɗaukar ibn labun na an ambaci namiji, amma duk sauran wuraren ta mace ake magana. Ba ma idan kanat Zakar idan ya zama dabbobin nasa gaba ɗaya wato maza ne, shi shanu ne maza kawai, ko raƙuma ne yake kiwo kawai, ko raguna ne yake kiwo kawai, to wannan sai a ɗauki rago. Wa qawluhu illa ma sha'a al-musaddiq, ya ce sai dai in abin da mai ba da sadaka ya so. Fi dalilun ala anna lahu al-ijtihad li ya'khudha ma huwa al-amru musaddiq, mai karɓar sadaka ne, sai in abin da ya so ya ga cewa ga wani abu wanda yake ya fi maslaha kuma bai cutar da bai bayarwa ba. Li ya'khudha ma huwa al-anfa' lil masakin, in ya ga cewa to ai yanzu su inda za a kai din ba suna buƙatar tumakai ba ne, saboda lokacin da aka zo za a ɗauki zakan ya zama dafin sallah ne, na raguna ake abin, duk da cewa matan dabbobin sun fi daraja, amma yanayin lokaci yana iya zuwa za ce ai rago yanzu ya fi daraja. La'annahu na'ibun anhum, don shi mai karɓar zakka wakilin talakawa da za a ba wa zakkan ne, saboda haka dole ya kare manufofi na su waɗanda za a ba wa zakka. Sannan ma'aikacin zakka dole ya kare manufa wato masu karɓar zakka, interest na masu karɓar zakka, saboda ma'aikaci ne a ce ba zai bi dalili anna ujrata amalihi min malihi, saboda aikin dalili shi ne aikin da yake yi ana biyan sa ne daga dukiyar talakawa. Saboda haka dole zai yi dole shi sa yanzu kana da dama kai tambaya ka ce me hukuncin albashin yan majalisa, sanatoci da yan majalisar tarayya, me hukuncin albashin da ake ba su? Halal suke ci ba saboda wani aiki suke wa al'umma? Duk wannan abin da ake ta ƙara wa mutane kuɗi, an suna nan a zaune suna ji suna gani, mai kaga sun yi, me aka ce ne aikin su ba kare muradun al'umma ba? Kana ganin yadda aka ce ba shi mai karɓar zakka kare sassauci akan abin da zai karɓa saboda na talakawa ne. Mai isa? Saboda da kuɗin talakawa ake biyan sa wannan aikin da yake yi. Su 'yan majalisa da kuɗin wa ake biyan su aikin da suke yi? Da kuɗin talakawa. Me ya kamata su yi? Ya kamata suna gani ana ta gasawa talakawa da suke wakilta garwashi a hannu, ana ta wayo Allah, ana ta tashi hankali, suna ta suna kallo. Kuma wata ya suka kuɗi sun shigo kuma su kama dariya suna cewa ga kuɗaɗe sun shigo musu. Me kuɗaɗen mene ne wannan? To ya kamata in suna son su justify wannan kuɗin da suke karɓa, ko nawa aka ɗauka aka ba wa ma'aikaci ko ɗan majalisa ko wani ɗan siyasa ko wani ma'aikaci, ko nawa aka ba shi a ƙasa ba laifi ba ne in ƙasar tana da wannan arzikin da za ta ba shi wannan. Har waɗannan abubuwan kana iya samun wasu ma'aikata wasu ƙasashen albashinsu ya fi wannan. Amma sauran mutane ba, sauran 'yan ƙasa su ma abubuwan da suke buƙata na rayuwa suna samu. Shi yasa ma, me yasa ma duk muke ta faɗan ko kowa ya san ma albashin 'yan majalisa ne da 'yan sanatoci? Me yasa? Saboda sauran mutane suna cikin talauci da wahala, su kuma ana ɗiban kuɗi ana dumbuza musu. Inda sauran mutane suna ci, suna sha, su je asibiti a ba su magani, ‘ya'yansu su kai su makaranta a koya musu karatu, su bi hanya lafiya lau su je inda za su je, su zuba mai a cikin motar su ko mashin ɗinsu, ba su da fargaban ina zan je, ko sai ka haɗa tafiya guda uku hanya ne sannan ka tafi, ba za ka je ka dawo gobe ka koma da yamma, saboda kana lissafa man da za ka kona ka tafi. Inda duk gaba da talakawa suna samun waɗanda ina ba su a ba su miliyan 100 mana, a ba su miliyan 100 ɗari, Allah ya sa musu albarka. Amma bai yiwu a ce a rayuwa wasu mutane tsiraru a zaɓin su wasu ne ma'aikata. Har yanzu a cewa akwai ma'aikacin da ake biyan su ₦10,000 a wata. To ya zai rayu? Ko sauran ƙasashe da suka ci gaba ana